Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Litinin. Yau dai muna 2 ga watan Zulkida, shekara ta 1444 bayan hijiran fiyayyen halitta, daidai kenan da 22 ga watan Mayu, shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamna Nasir El-Rufa'i na jihar Kaduna ya amince da sallamar sarakunan gargajiya da suka hada da na Firinga da kuma Chifam, Jonathan Farunga Zumuna da kuma Aliyu Iliya Yamma. Da cikin wata sanarwa da kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Umma Ahmad ta fitar, ta ce an sallami sarakunan ne guda biyu a yau Litinin 22 ga watan Mayu na wannan shekara da muke ciki. Kwamishinar ta ce sallamar ta tasu ya biyo bayan amincewa da ma'aikatar ƙananan hukumomi ta yi, wanda ta daidai da sashi na 11 na dokar masarautun gargajiya mai lamba 21. Sanarwar ta bayyana cewa sallamar shugabannin ƙauyukan da suka hada da Abuja Mada na yankin Aban, sai kuma Anjil na Arak, za ta fara aiki ne nan take. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da matatar man fetur ta Dangote a Ibeju Lekki da ke jihar Legas, wanda aka gina akan dala biliyan 18. Matatar dai ana sa ran za ta bai wa 'yan Najeriya, wato Najeriya, damar samun isasshen kayayyakin albarkatun man fetur da aka tace, tare kuma da samun isasshen wanda za ta fitar da shi ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar ya gabatar da bikin ƙaddamarwar a ɗazu da rana tare da rakiyar takwarorinsa na Ghana da Togo da Niger da Senegal da kuma wakilin shugaban ƙasar Chadi. Shugaba Buhari ya bayyana samar da matatar a matsayin wani ci gaba ga ɓangaren tattalin arziki a ɓangaren samar da albarkatun man fetur a kasuwannin nahiyar Afirka baki ɗaya. To nan kuwa har ila yau, shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya ce abu na farko da matatar man fetur din zai samar da, wato zai kasance a kasuwa kafin ƙarshen watan Yuli zuwa farkon watan Agustan wannan shekara. Dan kasuwar ya bayyana cewar samar da matatar man fetur din wata hanya ce na nuna cewar Najeriya ma za a iya damawa da ita a faɗin duniya. Ya bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da matatar man fetur na Dangote, wanda zai dinga fitar da ganga 650,000 da ɗanyen man fetur kowace rana, wanda aka yi a yau a Ibeju Lekki da ke jihar Legas. A cewarsa, matatar za ta iya fitar da ganga 650,000 a lokaci guda, wanda hakan shine mafi girma a faɗin duniya. Tunanin kuwa, kotun kolin ƙasar nan ta saka ranar 26 ga watan Mayun nan domin yanke hukunci kan karar da ke kalubalantar cancantar zaɓen shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin sa Kashim Shettima. Karar wadda jam'iyyar PDP ta shigar ta hannun lauyanta Mike Ozemo, wanda ke ikirarin cewa Shettima ya haɗa mukamai guda biyu lokaci guda, inda yake riƙe da kujerar sanata kana kuma da ta takarar mataimakin shugaban kasa. Jam'iyyar ta buƙaci kotun koli da ta duba hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na watsi da kunshin ƙarar tun da fari. Kazalika PDP dai ta ayyana buƙatar sauraron ƙarar bisa cancanta tare da fatan bin ƙarar daki daki. To kuwa, wata kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Kano ta ci gaba da sauraron ƙarar shugaban tsage masu rinjaye a zauren majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa, wanda ake zargi da wasu laifuka. Rundunar sandan jihar Kano ta kama Doguwa, inda ta gurfanar da shi a wata kotun majistire kan wasu laifuka biyar wanda suka hada da ta'addanci da kuma kisan kai da kuma mallakar makami ba bisa ka'ida ba da tayar da hankulan jama'a. A hukuncin da ya yanke ranar Litinin ɗin nan, mai shari'a Muhammad Yunusa ya ce kotun majistirin da ta yanke hukuncin tun da fari ta ba da, wato ba ta da hurumin sauraron wannan kara. Idan za a iya tunawa, Doguwa ta hannun lauyansa Barista Nureni Jimosan ya buƙaci kotun da ta tabbatar an kare haƙƙin wanda yake karewa kamar da yadda yake a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Tunanin kuwa, ayyukan jinya sun dawo daidai a asibitin koyarwa na Aminu Kano a yau bayan yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa suka shiga. Da take zagayawa a cikin asibitin da sanyin safiyar yau, wakiliyarmu Yatunde Garba ta lura cewa an dawo da al'amuran yau da kullum na asibitin a daidai lokacin da majinyata ke nuna jin daɗin su dangane da dawowar likitocin. A nasar jawabin, shugaban ƙungiyar NARD reshen Kano wani asibitin koyarwa na Aminu Kano, Dr. Haruna, ya tabbatar da cewa likitoci masu neman ƙwarewa da suka tafi yajin aiki sun dawo gaba ɗaya. Haka zalika Ya kara da cewa suna ƙoƙarin haɗa kai da gwamnati mai zuwa domin biyan bukatun likitocin.
Mu ta likitoci masu neman kwarewa, muna da matsaloli da muke so gwamnati ta saurare mu da dama, kuma babban ƙungiya NMA akan magana ɗaya ne take magana da suke magana da gwamnati. Gwamnati bata kira mu ta saurare mu akan sauran matsalolin mu ba. Kuma a wa'annan matsalolin akwai matsalolin da suka shafe mu mu kanmu, akwai matsalolin da suka shafi asibitocin kansu, sannan kuma akwai matsaloli da suka shafi ɗaukan ma'aikata da dama. Kuma muna buƙatar, muna roƙon mutane dai su fahimta cewa wa'annan abubuwan ba don son kai muke yi ba.
Idan dai ba manta ba, a ranar Juma'a ta gabata ne ƙungiyar ta rattaba hannu kan wata takardar yarjejeniya da gwamnatin tarayya da nufin kawo ƙarshen wannan yajin aiki. Tunanin kuwa, shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Muhammad Nuhu Abdullahi ya bayyana cewar Fulani 100 'yan kabilar Mokal ne suka kashe. Nura, wanda ya bayyana kisan a matsayin wani kisan kare dangi domin raba Fulani da matsugunansu. Ya bayyana cewar wannan ya biyo bayan harin da aka kai wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Mangu a cikin makon da ya gabata a jihar Plateau, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 150 wanda ake zargin Fulani ne suka kashe su. Ƙungiyar dai haka zalika ta zargin kabilar Birom da kuma taron waɗanda suka ƙware wajen satar shanun wato Fulani akan ɗaukan haya tare da shigar da su ƙaramar hukumar Mangu da sauran yankunan da ke ƙawaye da ita domin tada hargitsi. Amma kuma ƙungiyar cigaban al'ummar Mangu da kuma na Wanga sun musanta zargin na shugaban ƙungiyar ta Miyetti Allah Muhammad Nura Abdullahi. To da ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku. Shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, hukumomin lafiya sun ce barkewar cutar kwalara ta kashe mutane akalla 10 a lardin Gauteng mafi yawan jama'a a Afirka ta Kudu. Rahotanni na bayyana cewa akalla mutane 95 ne a ranar Litinin inda ta gabata suka ziyarci asibitocin da ke nuna alamun cutar kwalara a Muskan da ke arewacin Pretoria, babban birnin ƙasar. Gwajin da aka yi a ranar Lahadi ya tabbatar da cewa akalla mutane 19 ne suka kamu da cutar kwalara. A cewar ma'aikatar lafiya ta Britain ta cikin wata sanarwa da aka fitar, kamar yadda kafar yada labarai ta BBC ta ruwaito. Kazalika mutane 37 ne ke kwance a gadon asibiti inda suke cikin mawuyacin hali.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasa CBN ya ce sabuwar matatar mai ta Dangote da aka kaddamar zai taimaka wa ƙasar nan a fannin lantarki. Da yake bayyana haka a yau yayin kaddamar da matatar a jihar Legas, gwamnan babban bankin Godwin Emefiele ya ce matatar ta Dangote ana sa ran za ta samar da megawatt 12,000 na wutan lantarki. Ya kara da cewa sama da 'yan Najeriya 135,000 ne za su samu ayyuka na dindindin da zarar ta fara aiki. A cewarsa, ana sa ran matatan za ta samarwa da ƙasar nan kimanin dala biliyan 25 zuwa 30 a kowace shekara.
Za ku saurari labarin wasanni.
To fagen na wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta shigar da korafinta ga mai shigar da kara na ƙasar Sifaniya kan zagi da kuma kalaman da ke nuna wariyar launin fata akan dan wasanta na gaba Vinicius Junior yayin da suke fafata wasan gasar La Liga a ƙarshen mako.
Inda suka kira hakan da babban laifi. Dan wasa mai shekara 22 ya fuskanci hakan ne daga magoya baya, yayin da kungiyarsa ta yi rashin nasara da ci 1-0 a hannun Valencia a ranar Lahadin da ta gabata. Dan wasan da ya fuskanci inda magoya baya suke bayan ƙwallon da ya jefa musu, wanda hakan ya kawo tsaiko na wasu mintuna a zagaye na biyu na wasan. Alƙalin wasa Ricardo de Box ya shaidawa masu ruwa da tsaki na filin wasan cewa yin kalamai na wariya cin fuska ne, inda kuma aka tsayar da wasan na tsawon mintuna 10.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar irin ta yau 22 ga watan Mayun shekarar 2010, mummunan hatsarin jirgin sama da jirgin Boeing 737 ya yi sanadiyar mutuwar mutane 158. Jirgin Air India Express ya yi hatsarin a titin jirgin sama da ke filin jirgin sama na Mangalore, ya faɗa bisa wani dutse inda ya kama da wuta. A yau a rana irin ta yau 22 ga watan Mayun 1927, girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 8 ta afku a birnin Xining da ke gabashin lardin Qinghai na ƙasar Sin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin girgizar ƙasa mafi muni da aka taɓa fuskanta a tsukin lokacin, tare da adadin mutuwar mutane 200,000. A kazalika, a rana irin ta yau 22 ga watan Mayun shekarar 1998, sojoji ɗauke da makamai sun shiga majalisar dokokin Jakarta domin tarwatsa ɗalibai masu zanga-zanga na adawa da gwamnati da suke zargi da ƙaruwar cin hanci da rashawa a ƙasar Indonesiya. Wannan da ya biyo bayan tarzomar da aka kwashe makonni ana yi kan gwamnati mai ci a lokacin. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tuna farko kun ji cewa El Rufa'i ya sallami wasu masu riƙe da masarautun gargajiya guda biyu a jihar Kaduna. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta tsayar da ranar 26 ga wannan wata domin yanke hukunci a daidai lokacin da ta ƙi amincewa da buƙatar jam'iyyar Labour da PDP. Mutane 18 sun mutu a wani sabon hari akan wato a ƙauyen jihar Benue. Da ƙetare kuwa, yayin da mutane 10 suka mutu, 37 sun jikata sakamakon barkewar cutar kwalara. Tukar maganar mu a yau na cewa ƙarfe 1 baya amo. A madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Abdulrahman Balarabe Isa da ya tattara labaran, sai Fatima Bintu Muhammad da Saminu Zawa'i Mandawari suka dafa da fassara. Bashir Sarki Sadan da ku ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, nake cewa huta lafiya.